Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Ina mai yi muku albishirin cewa wato insha Allahu mu ci gaba da tutorials akan abin da ya danganci crypto a wannan YouTube channel tamu kamar yadda muka saba a koda yaushe, sai dai abin zai zama na abubuwa guda biyu, inda muka buɗe signal group. Wato wannan signal group ɗin, saboda due to request na mutane, ga cewa ya kamata a ce mun buɗe signal group wanda za mu ringa wato bayanai akan yadda mutane za su ringa yin wato trading. Alal haƙiƙa wato wannan abu zai sa mutane da dama su samu jali su ringa aiwatar da wato shi ainihin wannan trading ɗin. Abin da nake so ku fara sani shine shi trading na wato forex ko crypto ba wai ana nufin sai ka fara da manyan kuɗi ba. Only $50 ma idan har ka samu ka shiga cikin VIP group ɗin, it will be enough for you to start trading. Wato $50 insha Allah it will be enough for you to start trading. Abin da yasa shine yawanci idan na bada signal, ban cika kawo wani signal ɗin ba. I will make sure that wannan signal ɗin da muke ciki cikin profit kuma loss. So abin da nake so ku gane shine out of my trading, a ce in just kwanakin da muke da shi na trading, in 22 days da muke da shi na wato ainihin trading na kwanakin a wata, insha Allah I will provide signals ɗin da sun kai guda da a ce cikin 22 days in yi lifting ɗin kwanakin da ba za su wuce guda biyu ba ko ɗaya, a ce na ba da signal kusan guda 20. So out of this signal 20, only 5 in Allah ya taimake mu will hit our stop loss level. Abin da nake so ku gane anan is very important. When it comes to trading, abubuwa da muke fara dubawa akai shine na farko za mu yi calculation, na biyu kuma mu san yaya za mu rinka tafiyar da trade ɗin. Wannan bidiyo na yi shi ne domin menene? Domin ku jama'a ku fahimci yaya za mu rinka tafiyar da wannan trading ɗin tare da ku da yardar Allah. Abu na farko da nake so ku fara sani shine na buɗe group wanda yake is very interesting, wato have 11 members currently. Sannan kuma ina da mentorship group. Mentorship group shine za a koya ma yadda za ka rinka trading. Sannan kuma wannan signal group za a rinka baka signal ne ba tare da ana koyar da kai komai da komai ba. All abin da nake so yanzu in tunatar da ku ko kuma in koya muku shine ta yaya za ku rinka amfani da wannan signal ɗin. Na san yawancin ku you are using my wato abin da muke kira da signal, they don't know how to apply it. Abin da nake so da ku shine a duk lokacin da kuka zo lokacin da za ku fara yin trading, either crypto ne ko kuma forex trading, ya zama kuna da time. Time ɗin nan shine akwai abin da nake so ku fahimta shine when it comes to lokacin da muke yin trading, abin da nake so ku fara ganewa shine zarar aka ce yau Monday ta yi, da ka yi sallah asuba da ka fara kallon wato wayarka sai zuwa 4. Kun ga at this time da nake muku wato wannan 4 pm, 4 pm nake tashi daga trading ɗina, nake fita daga ainihin wato market. Ni setting break even, ina cikin profit ne in sashi a break even, in ina cikin loss, mafi da yawa ma bana cikin loss zuwa 4 pm. Yawanci na fita daga profit ɗina, either a wannan ranar na samu profit ko kuma na faɗi. So all I am doing is that tun daga lokacin da na yi sallah asuba, in Allah ya taimake ni na dawo, zan zo in fara duba lokacin za mu shiga London session ne. Ga lokacin duk muna cikin dare yayi around 12, around 1, 2 a cikin Asian session. Na faɗa muku cewa na fara forex trading around kusan 6 to 5 years right now da nake yin trading na forex trading da crypto market. Crypto market, I have been in the program na wato trading crypto very long time ago, since 2017, 18, 15 ban fara yi sosai da sosai ba, but 18, 17, 18 na shiga na tsunduma cikin wato ainihin wato wannan trading ɗin. So abin da nake so ku fara fahimta shine shi trading ku sani cewa kamar aiki ne na office, amma shi time ɗin shi yana da bambanci akan kowane kalan time. Shi trading, you are the one that will decide yau ina son yi trading, yau bana son yi trading. But as me da nake ba ku signal, always I have to be active because of kun biya ni, dole ne in biya muku buƙatar ku na ba ku signal. Kai ne za ka yi deciding yau ba za ka yi trading ba ko kuma gobe ba za ka yi trading because of kun riga kun biya ni. Ni all I know, zan yi providing signals Monday to Friday. That's it. Zan yi providing signal whether I have gained a setup or not. Idan muddin muka samu setup, We will enter the market together, I will make profit together, I will lost together. So abin da nake so ku fahimta shine how to use the signal yanzu. Ta yaya mutane za su rinka amfani da signal ɗin nan? Signal ɗin nan nawa muka ce ana biya? It's only 15,000 naira, 15K Nigerian naira ko NGN, wanda za ka biya kenan, wanda zai baka dama ka samu shiga wato signal services ɗinmu, which is very important. Abin da nake so ku fara fahimta a nan shine wannan 15,000 daga baya is only for one month. One month na yi, you will renew your subscription or I will remove you from the group. That's it. Idan ka fara da $50, muddin kana following signal ɗinmu a month completely, how much is $50? $50 is around, yanzu ya kai kusan naira 40,000 ko close to 40,000 naira. Insha Allah, when you are following my signal, let's make it calculation. Kusan ni a koda yaushe bana yadda mene zamana cewa bana muku calculation akan yadda za ku rinka yin wato waɗannan abubuwa. Yawancin signals ɗinmu da muke bayarwa, kuka lura da kyau da kyau, za ku ga muna ba da su around 150 pips. So now let's make it as example. Bari na goge dukkan waɗannan abubuwa. Kun ga nan shine group ɗin da na buɗe. I have 11 subscribers. Kun ga yaushe na fara, na ce XAU sell now, running 19 pips in profit, buy XAU now. Abin da ya faru shine a nan wajajen da na ce running 19 pips in profit lokacin, wato it was yesterday, I think, sorry, today I think mun yi. Wow, that's nice shoot, 30 pips in good profit. Lokacin da ya zama 19 pips in profit, abin da ya faru shine akwai abin da ake cewa set BE, break even. Na sa ne break even, sai je hitting break even ina. This trade na fita da only, it was lokacin da ya je 19 pips, na sitting around $200. So da ya zo ya fitar da ni, only na samu abin da bai wuce $40 because of na setting set break even. Set break even is very important when it comes to trading. Yaya ake set break even? A duk lokacin da ka shiga sell, za ku ga akwai numbers akan gold mutum ya shiga wato ainihin sell ɗin shi. Idan ka shiga 16, let's make it example, ka shige shi 1666, sai gold ɗin ne ya tafi, in kana so ya baka 19 pips, zai goge wannan ta dawo 5, kun ga 10 pips kenan. In ya dawo 4, 20 pips kenan. Idan ya dawo 20 pips, sai ka mai da shi 1665, kun gane, 65 point, sai ku sa 5. Kun ga kun yi securing ɗin abin da ya kai kusan a 3 to 4 pips akan entry ɗinka da ka gabatar da shi a baya, ka yi securing ɗin shi. So muddin kasuwan ta yi against ɗinka ta koma, za ka fita da zero loss ne, kun gane, baka cikin wato minus. Abin da ya faru shine da ya fita daga wannan, sai a that very moment wasu idan suka bar shi, sai da na bari ya zo around this level, ya dawo 1666 da muka sa stop loss ɗinmu zuwa 1678, 1680, 1670, sai na zo na ce musu, sai retracement, sai na ce musu buy. Ya buy, sai na sa musu TP 1670. Don lokacin sai da 1650, 1665, kun gane, 1665, sai nake aiming ɗin 50 pips. Ya dawo 1665, nake aiming ɗin 50 pips, kuma na ƙarasa 1675. So kun gane, sai na ce lokacin da na bada around 8 ne, 823, ina zuwa 29, sai ya tashi da 30 pips in profit. Kun gani, in ma kun sa a nan, so already nan mun riga mun yi recover ɗin kuɗin mu. Sai na ce always set BE, break even, to secure your profit, guys. Sai na zo na nuna musu wato lokacin da muke cikin profit at 0.1 na almost around 3 pips in profit. So kun gane, wannan kenan lokacin da yake around 3 pips in profit. Kun ga lokacin da ya je 40 pips, gashi nan yana rubuta min 39. Those who hold this trade, you now recover your stop loss. Idan ma wani, dan na san a lokacin akwai sababbin zuwa, wasu sun sa stop loss, ba su san inda ake setting break even ba. Minus 40 pips ya je ya tafi mana. Now ya zo ya tafi mana wato wannan buy ɗin, sai da ya tafi all the way to 60 pips. Sai na je na ce profit hit lokacin da ya yi hitting 60 pips. Sai na ce now let's go and rest, we shall find another entry later. Trading is not patient. Kun gane, a lokacin da na yi wannan maganar nan. So now abin da nake so ku faɗa shi, abin da nake so ku gane shine around 8 ne muka fita daga wannan, muka gama 8:49, sai around 11 sai na zo na ce buy XAU USD now. Ga lokacin da na ce if you took this trade, kindly remove stop loss and keep holding, make sure put small lot size. Na ce lokacin ce Should make sure an sa small lot size da za a yi amfani da shi wajen wannan trading. Na ce in profit now. Sai da yake shiga cikin profit, na tabbatar da cewa kowa baya cikin minus, sai na ce close with small profit. Na ce kowa ya close ɗin shi with small profit. To, abin da muka yi kenan. Sai na zo na ce kuma sell XAU USD now. Lokacin da na ce sell, sai da XAU ya tafi all the way to 35 pips in running in profit. 5 is a good amount of money. Kun gani, a kan 0.05 ya je 26, wannan kuma ya bani 15. Kun gani, sai na ce wow. Lokacin da ya muguwar tafiya ya tafi zuwa sama sama, do you believe this? Lokacin da na ce musu, lokacin sai da ya tafi all the way to 80 pips, ban dai sa shi bane ba. Sai na zo na ce let's buy XAU USD now. Sai na ce musu let's go. Lokacin da na ba su, kun gani, gashi nan all the way 20. Kun gani, sai da ya tafi around how many pips? 80 pips. Kun gani ta nan, 80 pips, ga ta nan lokacin da na sata. To, kun gani, we are all profitable this lokacin da muka fara trading ɗinmu, kuma insha Allah we will keep profitable all the way har mu ga buy all the way 200 pips. Kun gani, at last mun samu kuɗaɗe sosai da sosai, wanda in nuna muku account ɗina, I'm in definitely in profit right now. Mun samu riba sosai da sosai a kan wato wannan signals da nake bayarwa, which is very important. Idan aka ce ka fara da $50 yau, stop loss ɗinmu da muka je 40 pips ne only. Idan ka sa 0.01, 0.01, kana trading da $50, $50 only minus $5 zai baka. Let's say kana da masu spread, minus $5. Kun gane, $5. To now sai muka tafi 60 pips. 60 pips ɗin ce akwai spread ma da komai da komai, kayi recover ɗin $6 ɗinka da kayi samu $6, kuma kana da additional $1 kenan. Sai muka ƙara samun wani entry guda ɗaya, which is I think, bari na nuna muku shi, wanda ya je 35 pips, wanda ya je to wannan, kun gan shi nan, mai 60 pips nake so in nuna muku shi. Oh, kun gan shi nan. Now let's go and rest. Sai wannan kuma da na baya, buy XAU in profit, XAU fall down 100 pips. Kun gani, mun ma samu 100 pips a nan wajajen da na ce musu XAU. Lokacin da remove SL and close now, na ce in profit, close now. Let's wait for US session to come in. I predict XAU USD will fall down to 100 pips. So lokacin da na ce musu I predict, sai na zo na ci basu wannan lokacin da za a shiga US session, na ce musu zai yi 100 pips. Kun gani, sell at 1771, kuma ga abin da ya faru, wato 35 pips, 48 pips. Kun ga nan, sai na ce lokacin da ya je 48 pips ɗin nan, kun ga already ai kayi recover ɗin, kana da $6. A 48 pips ɗin nan at least kana da abin da ya kai $5. Kun ga kana ka ƙara samu, ina muku based on kana da $50 ne account ɗin, kana da $6. To out of $6, let's make another example. Kun ga wannan, gashi nan, TP and SL updated da na ce musu su buying ɗin shi, alhamdulillah, 80 pips. A 80 pips ɗin nan kana da plus, sorry, plus dollar, kuma kana da 14 US dollars kenan. Kun ga $14 times, yanzu dala ta yi tsada, 760 ake sayar da dollar. Already ka sa 10,640 naira, duk da loss ɗinka da komai da kai, you have gained a profit using our signal services. So now ka biya a rana ɗaya, ka yi close to cover abin da ka bamu. To ya kake ji idan an wata ɗaya? Let's make it example, a daily za ka rinka samun wannan MT times nawa muke da shi na trading days ɗinmu? Nawa muke da shi a trading days ɗinmu? Ce ko da yaushe za mu iya mu samu 100 pips. Ga a cikin out of 100 pips ka rinka samun menene? $10 ko 10 times 22 da muke da shi na trading days, 220. Sai mu ce minus, a bar shi ma za a faɗi da komai da komai ya kai irin $30. Sorry, sa shi ma inda za ku fi ganewa, ce ya kai irin $50. Let's make it example $50. 170 times 760, gani, 129 minus 15,000 ɗin da ka bamu, kana da 114,000 naira. Wani aiki za ka yi wanda za ka zo da $50 ka rinka haɗa waɗannan kuɗaɗen? $50 nawa ka sa? Around 40,000 naira. But if you are consistency, ka san me kake yi, kuma sannan da na baku time condition ɗina, Zarar an fito daga sallar asuba, ko wannan yawancin mu, we are all Muslims, we are all Muslim. If you are Christian, by around 6 o'clock we start sharing our signals. Shikenan, za mu 7, 8 till 4 p.m. za mu tsaya mu daina bada signal. That's it. That's how you should be making profit, insha Allah. Ba mu ce ba a loss ba. Kowane trading there is loss, but trading, duk wanda ya zo ya ce ma shi when he is trading is not making loss is a lie, is a total lie. Ba zai yiwu ba haka. You have to take loss, you have to take profit, that's it. Kawai abin da ake bukata, consistency ɗinka, how to trade, yaya kana haƙuri a wajen trading da komai da komai. Sannan kuma still muna da VIP mentorship ɗinmu. Mentorship ɗinmu $70. $70 ɗin nan mun yi ƙoƙari ga cewa ba za mu bayar da shi price ɗin dollar take ciki ba, mun yi down to 50,000 naira za ka biya, a koya ma, ko da ba da mu ba, ko da kai kaɗai ne za ka yi kai trading ɗinka ba tare da na ba da signal ba. But wannan mun buɗe shi kuma mutane su amfana, su dinga samun signal, su dinga tara kuɗaɗen su. Insha Allah za mu ci gaba da running ɗin wannan signal service mu for a very long time, for a very long time, for many years, insha Allah. Ya danganta daga yanayin da muka samu subscribers ɗinmu ne da muke tafiyar da abubuwan. Insha Allah bidiyon namu nan zai dakata. Da wannan ne karo na farko, ya mana subscribing a wannan YouTube channel tamu, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information za ka rinka samun su da zarar mun ɗora. Don nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye.